الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
التقويم الشمسي والقمري في ضوء الإسلام. الحمد لله الذي خلق الأيام والشهور، مدبر الأزمان والدهور، سبحان من يغير الأحوال ويجدد الأمور. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الغني عن المعين والوزير، من تقدس عن الند والشبيه والنظير. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله البشير النذير، الداعي إلى الله بإذنه السراج المنير، صلى الله عليه وعلى آله القادة الزهور وأصحابه المجاهدين البحور، ومن سار على نهجهم واهتدى بهديهم ما تعاقبت الأزمنة والدهور. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله، واعلموا أن لله الحكمة البالغة في تعاقب الأعوام والشهور. جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد الشكور. وإذا تتابعنا تعاليم الإسلام نجد أنها تلفت أنظارنا إلى التدبر بالزمن ومروره، بل وإن عدم الوعي بالزمن هو نتاج عدم الوعي بالذات الإنسانية، كما يتضح ذلك جليا في قوله تعالى: أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه. وقال أيضا: والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها. الحمد لله، والأمر كله لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Jama'a, gurguje saboda yanayin da ake ciki, wannan huɗuba tana magana ne akan kalanda ta musulunci da kuma kalanda wacce ba ta musulunci ba. Makon da ya gabata na yi mana bayanin dalilin da ya sa har ma aka yi tunanin kalanda a musulunci. Musulunci, tarihin duniya ya nuna cewa mutanen Misira da mutanen Hindu da mutanen Yunan da mutanen China sun gabatar da kalandodinsu saboda bukatunsu na rayuwar duniya kafin haihuwar Isa da shekara 365. Daga baya aka samu kalanda ta musulunci kamar yadda na yi mana bayani. Ba wannan nake so in yi bayani ba. ‘Yan uwa, muna cikin wani yanayi wanda ya kamata kowannenmu ya taimaka da addu'a. Abin da ke tsakaninmu da Nijar, wasu masu mulki ba su san shi ba. Alaƙa tsakanin Nijar da Najeriya alaƙa ce wacce ta fi shekara 1000. Saboda haka abin da yake tabbatacce bai kamata abin da zai zo ya tafi ya gusar da shi ba. Magana ta biyu, Akwai wani malami yake cewa alharbu inna awwala ma takunu fatiyatan tas'a bi zinatiha li kulli jahuli. Yace innal harba, yaƙi na ko ina ne, na cikin gida ne, na waje ne, na ina ne, farkon da zai soma fatiyatan, budurwa ce wacce kowa yake son gani, yake sha'awar ya aura. Haka yake zamantowa. Ɓangare ɗaya yana ganin shi ne, ɓangare ɗaya yana ganin yanzu zai laƙume. Tas'a bi zinatiha, tana tafiya da adanta, saboda kowane ɓangare yana kallon ƙarfinsa da cewa ai a kara yanzu yanzu nan za a gama. Likulli jahuli, ga duk wanda bai san sharrin yaƙi ba, bai san sharrin fitina ba, duk ƙanƙantarta ba wanda zai tunkare ta ya hura mata wuta sai wanda bai karanta tarihi ba. Yake cewa idza ishta'alat wa shamma diramuha wallat ajuzan ghayra zati khalili. Idan wannan wuta ta yaƙi ta kama, to wallat, ita wannan wacce ake ganin kamar budurwa ce, kowa yana son ya ganta, sai ta juya. Wa shamma diramuha, wutar ta ta soma ruwa, shi wannan yaƙi da ake nan da nan. To idan ta buru, wallat ajuzan, shi kenan sai ta juya ta zama tsohuwa tugub tugub, ghairi zati khalili, ba wanda yake so, da wanda yake ya ja da wanda aka ja, to kowane baya son ya ganta, saboda kowa ta kansa yake. Mawaƙin yake cewa shamta yunkiru launuha wa taghayyarat makaruhatan lishammi wa taqbili. Sai ta koma shamta'a, mai gashi fari da baki. Sai ka san tafiya ta tafi, in dai gashi fari da baki ya bayyana, wa zai so wannan? Ai sai dai to bara in shiru. Yunkiru launuha, yana wato inkarin kamarta, ta gayyara, ta canja, makaruhatan, ta zama ba wanda yake son ta, lishammi wa taqbili, yayi kusa da ita ko kuma ma ya sumbance ta, ba wanda yake so. Wani mawaƙin yake cewa fa inna nara bil udaini tuzka wa innal harba awwaluha al kalamu. Yace fa inna nara, ita wuta duk wacce ka gani, ta lantarki ce, ta ina ce, ta girki ce, in dai wuta ce, to tana huruwa ne da ice biyu. Wa innal harba, yaƙi ko duk inda ka gan shi, duk inda aka yi shi, duk inda za a yi shi, awwal hal kalamu, maganganu su ne farko. Wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, daga nan sai a yi kusa, daga an yi kusa sai a so malakutanci, da an so malakutanci, daga nan sai abin da ba a so ya faru. Fa in lam yutfiha uqala qaumin yakunu waquduha juthathun wa hamu. Fa in lam yutfiha uqala qaumin, idan masu hankalin al'umma lam yutfiha, ba su kashe wannan wutar ba tun tana hayaki, to yakunu waquduha, abin kama wata zai zamanto jusatun wahamu, wato gangar jiki ce da tukullumar kai. Kaga abu ya ɓaci. Saboda haka muna baiwa ɓangarori guda biyu shawara da su san suna shugabancin al'umma ne. Ita ƙungiyar ECOWAS tana cewa ba ta da gaba da Niger, ba ta da rigima da 'yan Niger, amma waɗannan waɗanda suka ƙwaci mulki da su take. Su kuma waɗannan suna da awa cewa mutumin da aka yi training ɗinsa akan hargitsi da yaƙi, shi za ka ba tsoro da yaƙi? To kaga a nan ya kamata masu hankalin ƙarfin guda biyu su tsaya su yadda da shawara, su karɓi shawara, domin ɗan adam wani bi yakan yi wani abu tunzura shi aka yi. Magana ta biyu, mutanen ƙasar Nijar, ku kama bakinku game da 'yan uwanku 'yan Najeriya. Ba ɗan Najeriyan da yake sha'awar a yaƙi Nijar. Ƙasar Najeriya gaba ɗaya tana fatan yadda take son Najeriya ta zauna lafiya, haka take son Nijar ta zauna lafiya. To ku kama bakinku, kada ku soki 'yan Najeriya, kada ku tuhumce su da butulci. Idan marasa hankalin Nijar ne suke wannan, to akwai marasa hankalin Najeriya. Ya kamata wannan ɓangaren a datse shi, a zuba wa sarautar Allah ido, a yi ta addu'a.
Ina kira ga limamai kamar yadda na yi kira makon da ya wuce, mu ci gaba da roƙon Allah ya kashe wannan fitinar, Allah ya sa kada a yi wannan yaƙin. Limaman Nijar ma ina kira gare su da malamai su ma su duƙufa kamar yadda suka ce za su duƙufa wajen addu'a. Laisa laha min dunillahi kashifa. Wannan fitinar in ba Allah ba wanda zai fice ta. Yan Afirka, shugabannin Afirka, ku sani an taɓa yin yaƙin duniya na ɗaya, an taɓa yin na biyu. To wannan in aka yi wasa hadarin yaƙin duniya na uku ne yake rigingin. To Allah ya kiyaye. Jama'a mu tashi mu sallah.
الله أكبر، الله أكبر، الله.